من ذا يفرج كربا بات يضنينا ويزرع الورد فينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. Yau mun faɗa, yau za mu kara wayannan abubuwan da ya rage, mu zo mu tsaya akan ko kuma ganin ba lokaci mun makara, za mu ɗauki basic electrical and electronic symbol wanda mun riga mun yi a theory. Za mu ɗauke shi mu tsaya saboda za ku ci gaba da wannan rubuta wannan naku. Menene symbol? Muka ce shine tambari. Tambari a electronic ana so ka haddace tambarin abubuwa, ko da baka ga sunan a rubuce ba akan board. Idan aka buɗe kayan wuta akan circuit, ba za ka ga sunan abu a rubuce ba. Wata ran kawai in ka ga tambarin, ka san abu kaza ake nufi. Wannan tambarin kaza ne, wannan tambarin kaza ne. Wayannan abubuwan da kake gani duka basic electrical and electronic symbol su ne symbol na asali, symbol na farko-farko da ya kamata ka san su. Kana kallo za a ce ai wannan symbol ɗin kaza ne, wannan tambarin kaza ne. Menene ya fita a nan wajen? Abu kaza. Me zan sa? Abu kaza. Na farko za ku ga takardan ku resistor kala biyu. Akwai tambarin da aka yi masa zane haka, akwai tambarin da aka yi kamar waya. Wanda aka yi zane haka ba mai waya ɗin ba, shine wanda America suke amfani da shi. Wani zai ce ɗayan na electrical ne, ɗaya na electronic ne. Kawai na America su ma suna canza abu kamar na Turanci. America za ta ɗauki Turancin Ingila da wasu wajeje ta canza, sai a ce Turancin America, a ce wannan na Ingila. Shi ma haka symbol ɗin da America da wasu ƙawayenta suke amfani. Na biyu kuma shine symbol ɗin Asia wanda ɓangaren Turawa suke amfani da shi, shine na asali. Na gabansa kuma za ku ga shi ma inductor, tambarin inductor. Duk lokacin da ka kalli wannan akan board zanen nan, ka tabbatar inductor ne ya fita a wajen. Sai dai inductor din za a ce ma inductor nasa din micro henry nawa ne, nano henry nawa ne. Wannan kuma kai ne da iliminka na yau da kullum da abubuwan da suke wajen mutum zai auna ya saka, amma dai ka san me ya fita a wajen inductor. Na gaba capacitor. Capacitor, kana ganin wannan ka san capacitor ne. Capacitor kuma wanda bai da polarity, bai da negative da positive. Idan capacitor mai polarity ne, za a sa ma ɓangare ɗayan a sa negative, ɗayan a sa positive. Na gaba kuma tambarin switch. Za ka ga wani abu a ɗage. Idan ka ga abu ɗin nan, ana kiransa open circuit, abin a kashe. In ka ga a haɗe, za a ce close circuit, abin a kunne. Na gaba ya change over. Change over irin na gida a wutan NEPA da wutan janareto ko wutan sola da wutan kaza, ana so a canza layi ko ana so a canza wuta, wannan tambarinsa ne. Da ka kalli wannan ka san change over ne a wajen. Na gaba push button, ma'ana switch ne, push button wanda in ka danna button din zai aiki. In ka sake dannawa ya tashi. In ka danna sau ɗaya za ka ga zai kasa kaɗan sai ya fara aiki. In ka danna sau ɗaya zai tashi. Wannan shine tambarinsa, ka san irin wannan switch din ne a wajen. Na gaba kuma male plug, IEC system male plug. Dukkan wani kayan wuta jone-jone akwai kan wanda ake cewa kan kamar na caja. Akwai cajin port ɗin inda zaka sa kan cajin, akwai kuma kan caja ɗin, akwai inda zaka soka. Ana kiransa male da female, male da female. Wannan in ka kalli wannan alama ne na male wanda shi zai zo ya shiga male plug. Na gabansa kuma fa male plug, amma kuma na NEMA system. Kamar yadda muka faɗa, America da Asia suna amfani da tambari mabambanta juna, ko kuma manya-manyan ƙungiyoyi na electronic na duniya a IEC da sauransu suna amfani, ko da NEMA suna amfani. Wannan zai amfani da symbol ɗin nan, wannan zai amfani da symbol ɗin nan. Abu na gaba na ƙasa female plug, shi ma IEC system. Na gabansa kuma female plug na NEMA system. Za ku ga akwai bambanci kaɗan ta wajen kafan nasu. Na gabansa kuma fuse. Fuse na kowane irin fuse ɗin ka gani na wuta, wannan shine tambarinsa, sai dai ya zama mai karan da yawa ko mai karan kaɗan, cartridge ne, kowane irin fuse ne, amma dai ka san fuse ne. Sai electric line, wannan kuma layi kawai ake nuna ma hanyar wutan a haɗe ne.
Ko kuma za a ce ma nan wajen akwai layin da ya haɗu, in ya tsinke ba zai yi ba. In ka ga zanen nan, alama ne na cewa layi ya kai wuta nan. Sai kuma ground, wayan da ya shiga ƙasa a gidajen da ake yin da gaske, ko irin ginin da, ko gidan masu kuɗi, ko kamfani, in za ta yi ground, ta sa waya a ƙasa ko earth. Lokacin da thunder ya zo a gabin nan, lokacin da ake hadari, gajimare, in ya zo ya ɗauki caji, akwai muka ce tartsatsin wuta da yake sauka a sama ya zo ya juya a ƙasa. Idan babu wannan earth ɗin, zai iya zuwa ya daki wannan gidan, musamman in gidan yana da tsawo ko kamar bene ne, sai ya ruguza shi, sai a ce aradu ya faɗa masa. Wannan wutan ne yake zuwa ya ruguza wannan abin. Sannan kuma a gida aka samu matsala, wata ran ka taba window zai jaka, in ka taba wani ceiling, in ka taba ƙofa ya jaka, in ka taba wani ƙarfe ya jaka, duk rashin earth ne. Idan akwai wannan wayan a ƙasa, an yi earth ya je ƙasa, duk lokacin da wutan gidan ya samu matsala, kawai wutan sai ya wuce ƙasa, ba zai ja kowa ba. In babu wannan fa, wataran duk inda ka je ka taba sai ka ga yana jan ka, idan ba irin wannan wiring din ba. Abu na gaba kuma tambarin diode. Diode gashi nan, hanya ɗaya wuta yana shiga, ɗaya yana fita. Na gabansa kuma diac. Diac shi ma wani abu ne wanda za mu zo mu gani a takardarmu na gaba, kamar transistor ko kuma kamar diode, yana yin aiki irin na transistor. Sai kuma thyristor. Thyristor, tambarin gaba na thyristor. Thyristor. Tambari na gaba triac. Triac. Wayannan abubuwa huɗu duka suna tafiya kusan ɗaya, suna tafiya, aikin su yana kama da su, diode da diac da thyristor da triac. Abu na gaba IC, chip. IC irin mai kafa huɗu ko mai kafa takwas, ga tambarinsa. Abu na gaba amplifier, dukkan wani abu mai girmama abu, kamar na murya ne, na wuta ne, ko ma me, wannan shine tambarinsa. Electric generator, in kaga an yi kwarkwar an sa G, an yi wannan zanen, ana nufin generator ne mai cire wuta na electric. Tambarin gaba kuma batir. Batir kowane iri, wannan shine tambarinsa. Tambarin gaba kuma transistor. Transistor ga base, ga emitter, ga kuma collector, ma'ana BJT transistor. Na gaba kuma vacuum tube. Vacuum tube akwai diode nashi, akwai transistor, wani abu kamar kwalba wanda babu iska a ciki, a cikin su TV. Za mu zo ba mamaki wataran mu kalle sa. Na gaba kuma AND gate. AND gate. Na gaba OR gate. Na gaba NAND gate. Wannan kuma karatun kan bai yawa electronic ba, ba za ka yi mu'amala da su ba. Ga tambarin su, za ka ga makusanta juna. A makaranta za a ce ka zana tambarin wayannan abubuwa ukun da bambancin su, AND gate da OR gate da NAND gate. Za ka ga alaman nasu ɗan kaɗan ne. Idan ka haddace, za ka zane mai kyau. Wannan akwai darasinsa na musamman a electronic, sai ka zo ka yi sa, kuma sai an tambaye ka zanen nan, sai ka zana, dole ka riƙe a kai. Sannan na ƙasansa akwai NOR gate, akwai NOT gate, akwai AND gate, amma kuma na ɓangaren ANSI da kuma IEC, wato ka kungiyan electronic na ɓangare ɗayan, su kuma ga yadda suke zana shi. Duk wayannan gashi nan abu ɗaya ne, amma ƙungiyoyin ne ko kuma abin nan ɗin ne daban-daban. Sai na gaba 7 segment display, irin wutan da yake nuna 1 da 2 da 3 har zuwa 9, amma ta LED, LED ne a ciki. Wani zaka ga ja, ko a gidan mai ana zuba a mai, sai ka ga irin wannan wutan yana tafiya ya lankwashe ya yi kaza. Wannan shi ake cewa 7 segment display. Wannan tambarin shi kenan. Na gaba ammeter, kwanaki mun gani, zaka kalli A da wani kwarkwar. Sai voltmeter, shi ma haka. Sai menene? Sai ohm meter, tambarin ohm. Sai frequency meter, zaka ga an sa H da Z, ma'ana ana nufin hertz, hertz, H da Z. Sai kuma watt meter, za a yi kwarkwar a sa ma W. Sai electric clock, za ka ga tambarin agogo ne ma. Sai electrical counter, dukkan abin da yake irga wani abu na electronic. Sai recording instrument, abin nan yana nuna ma yana recording. Recording ba wai sai na murya ba, yana recording ɗin kuɗi, yana recording ɗin magana, yana recording ɗin wani lamba, yana recording ɗin tafiyan mutane ko ma menene. Abu na gaba antenna. Antenna aerial kenan, ko a jikin TV ko a jikin dish ko wani abun. Kaga wannan tambarin, kaga abin aerial ne, aerial ake nufi kawai. Sai.
Sai tambarin speaker, gashi nan ma amma alaman speaker. Sai microphone wanda za ka yi magana da shi, irin wanda muke amfani da shi ko na masallaci. Sai light bulb, idan ka ga wannan tambarin ka san a wajen wuta ne, globe ɗin wuta ne, bulb, light bulb. Wannan kuma na ƙasa direct current, direct current wutan DC, current ɗin DC. Na gaba kuma alternating current mai zigzag ɗin nan, wutan AC, alternating current. Na gabansa kuma positive polarity. In kaga plus a tama electronic, kai ka san aka ce ma positive polarity kuma na positive. Na ce muku a electronic ne abin da ake nufi jan waya ko waya mai wuta. A wani term kuma an faɗa abu kaza suke nufi. Sannan kuma an ce ma negative a electronic, ana nufin minus, inda babu wuta, na negative polarity. Abu na gaba, piezoelectric crystal, irin abin da ko a jikin leta ko a jikin gas cooker, idan ka danna a jiki akwai wani dutse zai je ya haɗu, sai ya harba, sai ya yi turtsatsin wuta, sai ya cire maka wuta, ya kunna maka wannan abin. Duk lokacin da ka ga wannan, kasan irin wannan abin ne mai kunna wuta. Idan ka danna zai yi kyat, sai ya turtsatsa wuta, sai gas ya ji ko fetur ya ji, sai ya kama. Abu na gaba, relay, tambarin relay wanda jiya na nuna muku yana ket ket a cikin su stabilizer. Abu na gaba, tambarin transformer. Transformer, waya ta nan, waya ta nan, tsakaninsu kuma ba haɗe ba. Haka transformer yake, ba wayan da ya haɗu da nan da nan. Menene yake haɗa su? Mayan ƙarfe ne wanda idonka baya kallo, shi yake ɗaukan wutan yake haɗuwa. Shi yasa za a yi ma tambarin babu wani waya a tsakaninsu. Abin da yake haɗa su shine mayan ƙarfe. Abu na gaba, electric motor. In ka kalli zanen nan, kaga an sa M a tsakiyan, ana nufin electric motor. Wayannan su ne basic symbol wanda ya kamata ka riƙe duk lokacin da ka je karatu. In dai EE za ka yi ko a university ne, in aka zo exam wataran sai an ce ma ka zana wayannan a cikin graphics. Na gaban nan kuma su kuma tambarin ne amma kala daban-daban, ko kuma ya fito zahiri muka kawo maka muka aje. Na farko za ka ga inda muka sa name, sunan. Na tsakiya symbol, tambarin. Na uku shape, ga yanayin shape ɗinsa. Batir, ga tambarinsa, ga shi batir na gaske. Bulb, ga tambarinsa, ga na gaske. Resistance, ga tambarinsa, ga na gaske. Sai rheostat, ga tambarinsa, ga na gaske, shi ma nau'i ne na resistor. Sai circuit breaker, ga tambarinsa, ga na gaske. Sai ammeter, ga tambari, ga na gaske. Voltmeter, ga tambari, ga na gaske. Ga sai kuma receptacle, ga tambarinsa, ga na gaske. Ko kuma irin abu kamar na abin nan lamp holder, lamp holder wanda yake riƙe wannan na globe na wuta. Tambarin ƙasa ma su ma duk abu iri ɗaya ne, electronic component and circuit symbol, electronic component and circuit symbol. Za ka ga resistance a gaba, sai muka sa ma circuit symbol nasa, gashi nan a gabansa. Idan ka dubi electrolytic capacitor, capacitor mai negative da positive na DC, gashi nan tambarinsa, za ka ga an sa ma AC da DC. Ga diode na gaske, ga tambarinsa a gaba. Zener diode, ga kuma yadda tambarinsa yake, an sa ma wani abu kamar Z a gaba. Transistor, ga na asali, ga tambarinsa. Sai diac, ga na asalin, ga tambarinsa. Wannan abu kamar diode ɗin shi ake cewa diac, wancan diode, wannan diac. Sai kuma polyester capacitor, wancan capacitor da jiya na nuna muku bai da negative da positive na AC. Sai triac, triac shi ma gashi nan kamar transistor, ga wannan tambarinsa. Sai kuma wannan kuma abin nan ne a gashi nan varistor, varistor shi kuma za mu zo mu gani, shi ma yana nan kamar capacitor mai kare kayan wuta. In muka zo mu na gaba aikace za mu kalle sa, ga tambarinsa. Sai kuma na gaba variable resistor, variable resistor na ƙarshe, ga tambarinsa. Batir, ga tambarinsa a gaba. LDR, light emitting diode, ga tambarinsa. Fuse, ga na gaske, ga tambarinsa. A DC motor, ga na gaske, ga tambarinsa. LED light, ma'ana light emitting diode, ga tambarinsa. Sai relay, ga shi nan, ga tambarinsa. On off switch, ga shi, ga tambarinsa. Sai mic, ga shi, ga tambarinsa. Wayannan duka yana da kyau ka riƙe tambarinsu a kanka, ka riƙe tambarinsu a kanka.
Sai za mu tsaya a nan. A darasinmu na gobe za mu ɗauki wannan bayani akan multimeter da wannan tambari da ya rage mu sauka ƙasa. Wayannan tambari, in har kana so ka koyi abin kayan wuta ko gyaransa ko za ka je ka yi karatunsa, dole sai ka riƙe su a kai. Ko baka riƙe duka ba, ka riƙe kashi biyu cikin uku, ta yadda wata ran za a zo a exam a ce ka rubuta mana ko ka zana mana tambarin kayan wuta guda 20 da sunayensu da tambarin, ko kuma ka faɗi bambancin na Asia da kuma na America guda 10 da tambarinsu da sunansu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.